Musulmi, abinda zai baku tausayi ya baku mamaki ya ƙona muku rai. Abinci fa duk wanda kuka ji ya fi kowa surutu akan Gaza, wallahi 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 ƙarya yake yi, maƙaryaci ne. Su wane ne suka fi kowa surutu akan Gaza? Ba 'yan Ikhwan ba? Ba 'yan ƙungiyar Ikhwan ba ne? To me suka yi? Yanzu fa shugaban Hamas ɗin ne fa, shugaban Hamas ɗin ne fa ya zo yana cikin ƙasar Iran ta 'yan shi'an da suke cewa suna taya su yaƙi. Iran ɗin da ake ƙoƙarin a saka muku soyuwarta, wai saboda ita ce kaɗai take faɗa da Amerika, ƙarya ne. Faɗa da wa? Yanzu ka yarda Zakzaky yana faɗa da Kiristocin Najeriya? Kai mahaukaci ne? Kai mahaukaci ne a ce ma Zakzaky yana faɗa da Kiristocin Najeriya? Amma in ya zo yau ai zai dinga cewa kafa daular musulunci ko? Baya faɗa cewa kafa daula zai ta musulunci? Ya kamata wannan magana Kiristoci su ji haushi su faɗa da shi ko? Amma zuwa suke wajen bikinsa, haɗuwa suke wajen gaɗa. Me yasa to? Ina adawar da ake bayyanawa a fatar baki? Masu son a gama matsalar Gaza su ne wanda suka yi wa matsalar hutta, suka tsaya suka kalli me zai yiwu, menene abin da zai yiwu a yi, ba kawai wai me mutane suke so ko suke faɗa a fatar baki a yi ba kan Gaza. Wannan kuɗaɗen da ake ta magana wai an fitar, ƙasashen Laraba sun fitar don mika Trump. Yanzu ku ban da rashin hankali, ku a tunaninku kamar inda na faɗa baya, zai yiwu yau ƙasashen musulmi su ce sun tafi su yaƙi Amerika da Isra'ila? In ba ka yaƙi Amerika da Isra'ila, G7 gaba ɗaya fa kake yaƙa, kana yaƙar China ne tare da su da Faransa tare da su da duk wasu wayannan. Yanzu wanne ne ce ƙasashen musulmi yake iya ƙera makaman kansa ma? Ballantana har ya ce yana da makamin da waɗancan la'alla ba su san da shi ba zai yaƙe shi da su, daga gurinsu ba ake siyowa. Kuma saboda mahaukaci da kai sai ka tafi yaƙi can, sai ka tafi yaƙar mutumin da shi ya siyar maka da makamai. To da wani makami za ka yaƙi? Wai wani sai ya ce mana kawai a dogara ga Allah a tafi ta watse. To wa'annan su kuma mahassada ne, suna baƙin ciki, talakawan Afirka ne. Ku gane akwai maganganun da matsiyata 'yan uwanmu talakawan Afirka ne kaɗai suke faɗa, saboda sun wayi gari ba wutan nefa, ba ruwan famfo, babu tsaro, kullum kashe su ake, ga baƙin talauci. To so suke wannan ƙasashen ma da Allah ya ni'imta su da addini da duniya, to a tafi duka a rasa. Wallahi tallahi baƙin ciki ne da hasada yan uwa musulmi, wallahi baƙin ciki ne. Yan uwa mutum na huɗu da yake wannan gaba shine akwai yan boko aqida. Akwai yan boko aqida. Idan aka ce yan boko aqida, su ne wasu mutane ne da arnanci, kafirci ahabbu ilaihim min al-iman. Shi yasa idan suna faɗar ƙasashen da suke jin daɗi, zaka ji suna gaya muku ana jin daɗi a America, ana jin daɗi a Ingila, ana jin daɗi a Turai, wanda na rantse da Allah babu ƙasar da ɗan ƙasar ike more ƙasar sama da ƙasashen Laraba duk duniya. Kana maganar Turai da America, ƙasashen da ba su ba wa 'ya'yan ƙasarsu ilimin firamare, sakandare da jami'a ba, bashi ne. Kana mun magana yanzu ba gobara aka yi America, kun san nawa nawa aka Trump ya ba wa waɗanda gidajensu suka ƙone ƙurmus? Kun san nawa nawa ya ba su? Dala 750 50 ya ba su. Dala 750 50. Wayannan talakawa ne. Turai talakawa ne, ba su da komai na duniya na kuɗi da kuke magana ko wani ce muku na jin daɗi. Amma shi ɗan boko da ke dama shi ɗan madda ne, ba magana balma baya so ya ji ana faɗan addini. To za ku ji yana kururutawa. An saba ƙasashen mu har ma ka ji waya in mutum yana jin ya matashi yana jin ya waye, to wai yana so ya tafi Turai ne. In ka ce kana so ka tafi Turai don ka zama ɗan iska, ka samu freedom of iskanci, freedom of iskanci, to in ka tafi can lalle ka samu freedom of iskanci. Wannan haka ne, ko shakka babu. In dan wannan zaka, amma in dan tsammanin wai zaka je can ne ka rayu da 'ya'yanka, ka rayu da ainihin wato ka rayu da 'ya'yanka da iyalinka, wai in kana tunanin ko kuma ce maka me zan ce ma, wai in kana tunanin 'yan ƙasar can suna jin daɗi ne, kai ma barka je ka ɗau sano, to wallahi ka yaudar kanka. A ƙasar shan nan ne ko za ku mutu sai mun faɗa muku ma ni'ima mu ƙara ko za ku mutu. A ƙasar nan, nan ƙasar wallahi duk watan duniya akwai kuɗin da ake kira da suna hisabul muwatin. Ka rubuta kawai ma a Google hisabul muwatin, Na ƙasar nan, ka rubuta. Duk watan duniya sai an ba wa magidanci riyal 1,000, kimanin 450,000. Duk wannan ba na aikinsa ba ne ba, ba wai dai kana aikin gwamnati ko kana aiki kuma kana da kamfaninka, duk ma me kake da shi inda kai ɗan ƙasa ne, to wallahi sai an baka wannan kuɗi. Sai an baka wannan kuɗi duk wata. Haka mace ita kuma sai an bata 750. Haka ƙananan yara sai an ba su abin da ya doshi da ya kai 500. Ƙananan yara fa, 'yan firamare ba. Kuma duka ina za a tura shi? Akawun ɗinka kai uban gida mai gidan kai za a tura gaba ɗaya. Wannan yana daga cikin ni'imar da sai dai ku mutu sai mun faɗa. To ga gaya man ƙasashen da a Turai wai har aka ba su ilimi kyauta na firamare, aka ba su secondary kyauta, aka ba su jami'a kyauta. Ka gaya min ƙasar kuma wai ake ɗiba musu kuɗi, wai duk wata ake tura musu akawun ɗinsu. Idan mutum ya yi gobara an ba shi dala 750, sai da me kake tsammanin za a ba shi? Dala 750 fa. Dala 750 fa. Wanda ko yau ɗan ƙasan nan, bari in ƙyale ku dai da wannan. Abin da nake so in kai ku gare shi ne, ƴan uwa musulmi, ƙiyayya da ƙasan nan akwai waɗanda ƴan boko aƙida ne. Su kuma suna hasadar ni'imar da Allah ya yi a ƙasan ne. Suna hasada, domin dole su yi hasada. Ɗan Najeriya yanzu ya taso ɗan boko a Najeriya, yana ta magana muna da fetur, muna da petroleum a Najeriya, muna da petroleum. Gaba ɗaya ganga miliyan 2 shi ake haka a Najeriya da ɗan ɗoriya, da ɗigo 6, da ɗigo 7, da ɗigo kaza. Ganga miliyan 2. To nan ƙasar ana haƙar ganga miliyan 12. Duk duniya ta fi kowa fetur. Duk duniya ƙasar nan ta fi ta Saudiya ta fi kowa fetur duk duniya. Ganga miliyan 12. Kai ɗan Najeriya ana haƙar ganga miliyan 2, kana ta ganin wai ku masu arziki ne a Afirka. To in ɗan bokon nan ya taso ruɓaɓɓe, ɗan boko aƙida ya taso, yana duba sai ganin ƙasar ana haƙar ganga miliyan 12 da ɗigo kaza. Sai ice kai ikon Allah, waɗannan mutanen kuɗi ne da su. Sai ya fara hasada. Saboda me? Tsarin gabaki ɗaya na musulunci ne kuma Allah ya zuba dukiya. Shi yasa Najeriya in za mu shekara 100 muna demokuraɗiyya, Allah ba zai azabta mu ba. Ba za mu taɓa samun wannan abin da muke wallahi tallahi ba za mu samu ba ko kaɗan. Babu wani abu na aminci da za mu samu, babu wani abu na security ko na buwai ne, babu abu da aka za a ƙare tantal ba ta Ahmad Gumi da kake fifita demokuraɗiyya, sai dai ku ƙare a haka a demokuraɗiyya. Shi yasa zaka ga abu na biyu bayan ni'imar da Allah ya musu wanda ƴan boko aƙida suke bakin ciki da ita, shine shi ɗan boko aƙida ya taso ne kamar mu yanzu al'ummar mu, za ga ɗan talaka tikis ba cin yau bare na gobe, ya taso ko firamare ana ta shakkan ma yi sakandaren ko bai ba, ya taso ya gama bala'insa sai kawai kaji ya fito takarar kansila, sai kaji ya fito takarar kansila, yana fito takarar kansila sai kaji shi a ciyama. In ya tsalle Allah ya kawo wata guguwa mata siyasa sai ka ji shi a majalisar dattawa, a majalisar wakilai ta Najeriya. Shikenan ya shiga sama. To wannan abin yana burge 'yan duniya. 'Yan duniya wannan abin yana burge, suna ganin ah, ga tsarin da ni ma zan iya zama wani abu, ga tsarin da ni ma zan iya zama shugaba, zan iya zama shugaban I can be, zan iya zama kaza, zan iya zama governor, zan iya zama reps, zan iya zama senator, zan iya zama even president zan iya zama. Su wannan tunanin sai ya ce oh, su kuma can mulkin wasu mutane ne, wani mutum ne in yi mulki sai ce in na bar duniya wane ne zai yi. Tunda idan aka ce maka wai in ya mutu wai gado ne ɗansa ne zai, duk wanda ya ce ƙasar nan ga haka ake, ai mahaukaci ne. Tun shugaban mu'assis da ibar duniya Abdulaziz ya ce in ya mutu ɗansa Su'ud in ban manta bai yayi. Da Su'ud ya mutu, Su'ud da izo da Su'ud ya yi mulki, ai ba ɗansa ne ya gaje shi ba, ɗan uwansa ne Faisal. Da Faisal ya bar duniya, wa ya gaje shi? Khalid ne ya gaje shi. Da Khalid ya gaje shi in ban manta ba sai Fahad ya zo ya gaje shi. Duk ƴan uwa ne, wannan ɗan uwa, wannan ɗan uwa, uba ɗaya, ƴan uba ma, ƴan uba. Saboda haka ba wai in aka ce maka wai gado ake yi, ai ɗa ne in ya mutu ɗan ne, a ba haka ba ne. Tsarin shine in na hau shugaba ne Habibu, zan faɗi wane ne zai zama shugaba bayana, yadda Abubakar radiyallahu anhu ya faɗi ga wanda zai zama shugaba bayansa, wanda wannan ijma'i ne na sahabbai, sunna ne, yadda annabi ya ce mi riko da sunnar khulafa'ir rashidin. Shine tsarin da ƙasar take gudana akai. Shari'ar musulunci kuma a kotuna shi ta ci, addini ne zalla ba mis, kuma kowa ya yarda da wannan. To me kake challenging? Abinda fa duk mutanen mu suke challenging, suna challenging wasu ababe ne Waɗanda da suna da hankali da sun gane wani abu ne da yake shiga gwargwadon maslahar da shi shugaba i gani. Sannan shi kuma shugaba abin da ya hango kai ba za ka hango ba. Kar ku manta, idan kuna ganin cewa wani abin kamar kaskanci ne amma an zaɓe shi, an zaɓe shi ne saboda ana ganin shi ne zai yiwu. Akwai ranar fa kakkamanta Annabi sallama fa ya yarda ya ba da goyon baya, ya ba da yadda cewa a goge sunan Allah Ar-Rahman. Kakkamanta sunan Allah aka rubuta Bismillahir Rahmanir Rahim. Arna suka ce ba su yadda ba, ba su san wani Ar-Rahman ba, a goge. Annabi sallama ya ce a goge Ar-Rahman. Da yau aka yi wannan abin, me kake ganin wa'annan tsinannin za su yafi yada a duniya kan ƙasar nan? Amma Annabi sallama ya ce a goge. Ali ibn Abi Talib ya ce dan me wallahi ba za a goge ba, yana ganin Annabi sallama ya ce oh dakata. Saboda haka kawance shi kuma da kuke ji ana cewa wai tana kawance da America, dan me kasa kaza za ta kawance da kaza, dan me kasa kaza za ta kawance kaza. Wannan ba wannan duk wanda ya faɗi wannan abu biyu, farko jahili ne bai san addini ba, na biyu bai san duniya ba. Yani la duniya wala al-akhirah, ba abin da ya sani, la din wala dunya, la din wala dunya. Hada adallu min himari ahli. Zaka same shi jakin gidansu ya kamata ma a dinga jakin ba jakin gidansu ya kamata a hawa, shi ya kamata ya duka a dinga hawansa a gidansu, saboda bai san me addini ba. Annabi sallama yayi kawance, yayi sulhu cewa da Yahudawa cewa wanda ya taba ku ya taba ni, zan taya ku, wanda ya taba ni kuma ku zo ku taya ni. Ya wannan ma shine, wannan shine Annabi sallama yayi wannan. Baka taba karantawa ba, baka ko na business din ne baka sani ba cewa ni da ku ba fada ba yaki, sannan wanda ya taba ni ka to ka taba taya ni, wanda ya taba ka zan zuwa taya ka, zan zuwa taya ka. Wannan ba ai ba, wannan babu shine a musuluncin babu. Koko shine yau in aka ya zama munafurci, ya zama goyon bayan Yahudawa. Eh, koko na business din ne, na harkar kasuwanci ne babu. Annabi sallama yayi da arnan Khaibar, yayi da arnan Khaibar akan cewa ga ƙasa nan ku shuka ku arna. Annabi sallama fa ƙasarsa, ƙasar musulmai, ya ce ga ta nan ku shuka, kuna da rabi ina da rabi. Sai yau ne yanzu abin mamaki ma, mutum a daidai market ba a Abuja ko a Gwagwalada ko a kasuwar Panteka ko Central Market a Kaduna ko a Rimi ko a Kwari ko a Singa a Kano, duk zai yi hulɗa da arna, zai business da arna. Amma idan kuma ƙasarsa ita ma za ta iya business da arna, amma wai sai a ce ai ta wannan ƙasa ce ta musulunci, bai kamata ta yi ba. Musuluncin ƙasar nan ni dai gaskiya ban yadda ya fi musuluncin manzon Allah ba, kuma manzon sallama ya yi. Bai fi na manzon sallama ba, iyaka ka ce ana koyi da shi, amma bai fi nashi ba. To shi ma ya yi, ya ƙulla alaƙa ta nema ta samu, ta nema ta samu da arna, ya kuma danka ya mika musu ƙasa suna noma suna bashi kaso. Wannan shi kake inkari, ni ban san me kake inkarin ba. Ni gabar da suke inkarin ne suke jirkita ta su yi muku ƙarya, ita nake so. Wai Trump ya zo, Trump ya zo America, waye bai san America ba yau? Waye ya jahilci America? Yanzu yau ka ce ya faɗa da America ne yau, in dai ba yau ka aje deadline ɗin faɗa da America ba, ka ce ƙarfin ka ya kai ba, to ya kamata ka gane cewa kana da larurar kwalallaba ta zuwa wannan lokacin. In kana da target kafin ya zo, dole ka lallaba ta zuwa wannan time ɗin. Sannan alaka wai da ake ta zagin mai jiran gado na ƙasar nan yanzu, wai shi ya fara alaka da America ne a ƙasar nan ko tintin tun zamanin su Bin Baz akwai? Eh, tun zamanin malamai rikakku su Muhammad bin Ibrahim, malaman masu Bin Baz, ko tun lokacin akwai? Su waye suka gina babban matatan man fetur ta ƙasar nan ta Aramco? Su waye suka gina ta? Ba America ce ta gina ba? Akan za mu ba su wani kaza, har yau gashi an gama ma ba hannun America, an gama sallamar ta a ciki. Ai ba yau aka fara ba. Wannan wai ku yanzu dole ku zo kun saka mun zo muna ba da tarihin abubuwan da aka yi a jaridu kenan, dole sai kun saka mu abin da mu muna karanta mu wuce mu bar shi a nan, mu taho kan sufayen nan, wa'annan maguzawan arnan da yan kalakato. Yanzu so kuke kenan, yanzu kai daga gadon ƙaya za a turo ka ko daga Kaduna za a turo ka Asadu, ka zo ka tace mu da kai ba kai wajen arnan ba, kuma sannan baka ban mu da nan, baka ban mu huta ba, baka ban mu mun yi ba kai. Sai mun zo muna ba gidan matatan man fetur da ranku wani ne yayi. Me yasa ba ku da hankali ne? Me yasa ba ku da hankali? Wai sai a ce sun ja baki sun yi shiru. Wani yana cewa abin da ake faɗa, wai shugabannin nan dukansu sun ja baki sun yi shiru. Duk wanda ya ce sun sha baki sun yi shiru, idan bai sani ba ne, Ko kuma laƙana masa aka ya kyauta zato ya bi, to Allah ya shirye shi ya ganar da shi. Idan kwa kiyayya ce, Allah ya tsinke harshensa. Allah ya tsinke harshen duk wanda yake wannan kare cewa waɗannan shugabannin sun ja baki sun yi shiru kuma ba sa yin wani ƙoƙari, to Allah ya tsinke harshensa. Haba bayan Allah, ƙarya ga ƙasar musuluncin da muke ji da ita, ƙasar da take kula mana da hajjinmu, take kula da Ka'aba, ka yadda babu gazawa a kula da Ka'aba, ka yadda Ka'aban nan ba wanda zai iya kula da ita sama da su duk duniya, ka yadda idan ba ƙasar nan ba babu wacce za a ce wai ga kabarin Annabi sallama amma ba a shirka, saboda matakai da aka bi iri-iri na tsaro. Wannan ƙasar da ta tsare maka tauhidi, ta tsare bautar Allah, take faɗa da bautar koma bayan Allah, ita kaɗai ce duk duniya bata yadda a shirka ba. Ƙasar nan ce duk duniya in aka yi kafirci take yanke mutum hukuncin kisa akan yayi kafirci, yayi sihiri a kashe shi. Ƙasar nan ce kawai yanzu ita kake so sai ka zubar da kimarta saboda baka da mutunci, kuma kana jiran mu yanzu mu kalle ka da mutunci, kuma kana shirin mu yi maka lafuza na mutunci saboda dai baka san mutuncin ba. Yan wa musulmi, a musulunci akwai abin da ake kira da suna almudara da kuma almudahana. Almudara da kuma almudahana. Idan an ce almudara kawai da Hausa a taƙaice shine mudahana. Bari fara da mudahana, wanda Allah ya ce wa dulau tudhinu fayudhinuna, sun so ka dan su ma su dan, sun so ka sassauta addinin ka su ma sassauta maka, sun so a zo a haɗe a tsakiya, ma'ana ka bar addinin ka. To idan an ce mudahana shine ka salwantar ko ka miƙa addinin ka don duniyar ka ta gyaru. Ka miƙa addini don duniya ta gyaru, ma'ana ka aske gemunka, ka take wandonka don mutane su yadda da kai su baka duniya. Allah ya sa mun fahimta. To wannan shine ya ce kayi mudahana, wannan haramun ne, babu kyau. Ma'ana ka sarayar da addinin ka, sarayar da addinin ka dan duniyar ka ta samu. Sannan wannan babu kyau, haramun ne. To akwai kuma mudara. Ita kuma mudara shine ka miƙa ita duniyar taka, ka sallama duniyar taka, ka sarayar da duniyar ka dan addinin ka ya tsira. To wannan ma'anar shine lokacin da ainihin wato kaga cutuwa ta taso gare ka ko ga musulmi dan uwanka, to zaka sarwantar da addininka da addininsa, ka barranta daga gare shi dan kai taka duniyar ta tsira, ka wulakantar da addininka dan duniyar ka ta tsira, ko zaka iya ɗaukar wata ma abu na duniyar ka ka miƙa ka fance kalar ba dan baka so ba, dan wannan addinin ya tsira.